Wanda a cikinsa a kowace ranar Juma'a, a kowace ranar Lahadi muke gabatar da darasi a cikin littafin Muwatta Malik. To yau Lahadi, muna Lahadi ta 5 ga watan Rabi'ul Awwal ta shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 2 ga watan 10 na shekara ta 2022. Allah ya cikin ikonsa da iyawarsa ya sake har haɗa mu a cikin wannan masallacin domin ci gaba da karantarwa ta addininsa. Allah ya sa mu dace. To, muna da cikin bayani ne akan sallah a darasin da ya gabata. Yau ma a cikin bayanin za mu ɗora. Wato muna cikin bayani akan karatu na sallah. Yau za mu tashi akan karatu na sallah a cikin na karatu a cikin sallah asuba. Ya ke karantawa? Shi ne nake ji ko?
ما جاء في أم القرآن.
Fi me?
في أم القرآن.
Fi?
أم القرآن.
Okay.
Shi wannan.
القراءة في الصبح.
Eh.
الصبح، القراءة في الصبح.
An yi
To, ku dai duba ku gani.
An yi shi.
Ba ya قراءة في الصبح. Ba ya
Eh?
Ba da ne, ba da ne ke nasu da wannan da wannan.
Yanzu ina za mu tashi?
القراءة في الصبح.
Da ai shi ne da faɗi.
Ya ce wani ya ce wani ya faɗi wani ne.
Alƙira'a fi sabah. Babu mai bayani akan karatu a sallar asuba. Ai shi ne wannan wanda muka kunta wasu ila janibi Nafi bin Jubair bin Mut'im, ba shi ne yake iftitahu salati ba? Shi mun kai to da gare shi sai me?
Sai kuma ma جاء في أم القرآن.
Fi Ummul Qur'an?
Ƙwarai.
To mu ana mu da ya dan bambanta da naka. Eh?
Ba da da wannan alqira'a fil maghrib wal isha da kuma wannan.
Eh? To, yanzu wannan za mu tashi.
Yau wannan
Shine alqira'a fi sabah.
Na.
Eh? Yawa. Ba mai bayani akan karatun da ake yi a sallar asuba. Sallar asuba. A duk salloli akwai surorin da ake son a karanta a cikinsu. Ai shekaran jiya mun yi sallar isha da magariba ko? An muka ce liman ya ɗan jarraba, liman ya ce mutane gudu za su yi. Ba su iya wannan sunna. Ko haka ba? Eh, yanzu sallar asuba muke yi. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب القراءة في الصبح. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن أبا بكر الصديق صلى الصبح فقرأ فيه سورة البقرة في الركعتين كلتيهما.
حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن أبا بكر الصديق صلى الصبح فقرأ فيها سورة البقرة في الركعتين كلتيهما. To ga wata sunna. To ga sunna karatun sallah asuba bai yiwa babu canzawa. Da masallacin yan sunna da masallacin yan bid'a duk karatu ake yi guda ɗaya. Ya kamata sunna karatu ko da ba a yi yadda aka rawaito duka duka ba ne a ɗan canza. Ko ba haka ba? Ba wanda muke karanta a kullum ne wasu mai wa tsari a sallah asuba. Kaga ita kuma suna ba haka ta tsaya, a yalwace take sunna. A yalwace take, ba wai haka ta tsaya ba. Amma ku bari ku ji. An Hisham bin Urwa an abihi, ubansa shine wa Urwa ibn Zubair. Anna Abubakar Siddiq, cewa shi Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq sunansa Abdullahi bin Uthman bin Abi Quhafa Al-Qurashi At-Taymi. Shine khalifa Annabi sallallahu alaihi wasallama na farko. An haife shi kamin hijira shekara 50.
Shekara 50 kamin hijira aka haife shi. Sannan ya rasu hijira tana da shekara goma sha nawa? Shekara goma sha nawa ne? Eh? Kudu ba iya tunawa. Shekara 13. Shekara 13 ya rasu. Mun gane ko? Shi wannan shine khalifa 63 ko 63 ne gare shi. Shi wannan shine khalifa na farko na Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Annabi ya wuce, shine shugaba, shi shugabanci bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaura. Abubakar a matsayin shi na halifa, kuma su ne ake kira shugabannin musulunci wanda ake wa biyayya, kuma baya halatta a fita a bayansu. Duk abin da suka yi umarni za a yi da'a, za a yi biyayya, za a yi komai da komai. Mun gane ko? Ga abin da suke yi. Abubakar Siddiq sallar saba. Abubakar Siddiq ya yi sallar asuba, fakara fiha suratul Baqara, ya karanta surar Baqara tun rak'ataini, a cikin raka'o'in guda biyu. Sallar asuba ba raka'a guda biyu gare ta ba? To suratul Baqara ya karanta kiltaihima, cikin biyun duka suratul Baqara. To wannan lafazi ne muhtamil. An samai Isa ibn Dinar, shin ya karanta suratul Baqara a kowace sura sura, ko suratul Baqara ya raba biyu, raka farko misali yayi aya 140, wannan kuma yayi 140, da yayi tana da 280 da wani abu ayoyin ta ko 280 da wani abu. To wasu suka ce a'a, raka'a dai ta farko ya karanta suratul Baqara, sannan ta biyu ya sake karanta suratul Baqara. Suratul Baqara so biyu ke da ya karanta a cikin sallah guda. Ta ji sunna ko? Eh? Shi ne malamai suka ce in haka ne da ya fara ne da kuduwa alfijiri ya fara, yana fitowa yana fara, ya yi ta yi har zuwa isfirarin a'ala, har zuwa waye. Abinda shugaba na farko na musulunci kenan ya yi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ka yi kwatanci da shugabanninmu wanda kuma masallaci ba su zuwa. Wa'in sun je masallacin ba abin da za su. Su waɗannan shugabanni ne, su an limamai. Shi ne shugaba, shi ne liman. Mun gane ko? Eh? Shi shugaba ne ai. A ba a dole shi sai ya gaya musu sunna ne. Eh? Eh. Ba a ce wajibi ba ne. Ba a ce wajibi ba ne karatu bayan sura, ba wajibi ba ne bayan Fatiha. Sunna ce. Ba wajibi ba ne. To yanzu dai shi dai abin da Abubakar yake yi kenan. Eh? Abin da yake yi kenan. Saboda haka yana da kyau ko ba mu yi duka ba ne, mu samu wasu ɗan ayoyi haka dai masu ɗan dama sai mu karanta domin mu nishaɗantar da mutane, mu shagaltar da mutane. Mun san gaskiya ba a iya, saboda ba ma kowane liman ya kada ce a yi suratul Baqara. Kaga abun bai yi. Su kuma shugabanni ne, kuma haddatattu ne, sun yi hadda, suna da hadda. Amma kuma ai mun karanta a hadisin baya, karatun sallar magariba me ya karanta? Rabbana la tuzigh qulubana. Ko ba haka ba? A wata sallah da wani ya kusa da shi a sallar magariba, yana karanta masu tsawo, yana karanta gajeru. Saboda mi? Ita sallar asuba da ma tana ɗaya daga cikin sallolin da ake son a karanta karatu mai tsawo. Ita haka take nature nata, a yi karatu mai tsawo cikin ta. Mun gane ko? Wa da sani Malik.
وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه سمع عبد الله بن عمر بن ربيعة يقول: صلينا وراء عمر بن الخطاب الصبح وقرأ فيها بسورة يوسف وسورة الحج قراءة بطيئة، فقلت: والله إذا لقد كان يقوم حين يطلع الفجر. قال: أجل.
حدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه سمع عبد الله بن عامر بن ربيعة يقول: صلينا وراء عمر بن الخطاب الصبح فقرأ فيها بسورة يوسف وسورة الحج قراءة بطيئة، فقلت: والله إذا لقد كان يقوم حين يطلع الفجر. قال: أجل. A wannan ruwaya ce Imam Malik ta Abdullahi bin Amir bin Rabi'a. Shi Abdullahi bin Amir bin Rabi'a tabi'i, ya ce ya qulu sallaina wara Umar bin Al-Khattab, ya ce mun yi sallah bayan Umar bin Al-Khattab. Kaji halifa na biyu ko? Shi ma kaji shugabannin musulunci. Waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Wannan su ake kira shugabanni na musulunci, shugabanni na Allah. Harkar su duk addini ne. To shi ma Umar bin Al-Khattab, kuma yadda shi Abdullah bin Amir bin Rabi'a ya gaya mana cewa, ya ce mun yi sallah bayan Umar bin Al-Khattab sallah asuba, fa qara fiha bi surati Yusuf wa surati al-Hajj. Ya karanta suratu Yusuf da suratul Hajj. Surat Yusuf da surat al-Hajj su ya karanta. Daga ni wannan surorin kowace aya ta kai 100. Surat Yusuf ta kai 90 da wani abu ne ko? Eh? Ko 111 ne? 120 ko? 120 ne. To suratul Hajj ba? Eh? Ita ma haka ne.
78.
To. Izi guda?
So guda wa.
To ka izi guda. A raka ƙarshe. A raka farko ma hizi, ka ce hizi biyu dai. A buge su dai hizi biyu ne, a wasu dai hizi biyu. Ga hizi biyu a karatun sallah asuba a halifa na biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hizi biyu yake karantawa. Tunda dama ana so raka farko ta fi ta biyu, kaga ta farko sai ya hizi ɗaya da wani abu. Ita kuma ta biyu sai ya yi hizihi ya kasa hizihi. Ka je da ake karatu a sallah asuba. Wannan duk shugabanni ne na musulunci. Kuma su ne ake koyi da su. Kuma qira'atan bati'a, yana karatu bati'a, a hankali a hankali, ba da sauri sauri ba. Da bata yana karanta a hankali a hankali a hankali, haka yake yi. Fa qultu wallahi idan laqad kana yakunu hina yatlu al-fajr. Sai ya ce kai, amma ko wallahi yana fara sallar nan da zaran alfijir ya keto. Domin surorin suna da ya, in ba ya fara da zaran keto alfijiri ba, to zai shiga rana. Saboda alfijiri na ketowa yana ta da sallah. Farko ya karanta suratul Yusuf, ta biyu ya karanta suratul Hajj. Mun gane ko? Ala adali ce ƙwarai kuwa. Sosai haka yake. Domin ya samu lokaci isasshe da zai iya kammala karatunsu. To dama gaskiya mu ba za mu iya cin musu ba. Allah ya su dan ibadarsa. Kaga ba mu iya cin musu, sai dai mu kwatanta mu yi koyi da abin da ya sauka. Haka kawai za mu. Mun gane ko? Kaga wato sahabbai suna da manzila madaukakiya, matsayi maɗaukaki fiye da matsayin kowa. Ga ma ibada dai ta gagare mu, ko da ba da tsawon ba dai ta gagare mu dai. Eh? Bale su ko an yi sai an kyautata, ko an yi sai an kyautata, ga duk irin karatun da suke ba. Allah ba mu yi koyi da su. Hadisi ne ingantacce shi wannan hadisi. Na.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد وربيعة بن أبي عبد الرحمن عن القاسم بن محمد أن الفرافصة بن أمير الحنفي قال: ما أخذت سورة يوسف إلا من قراءة عثمان بن عفان إياها في الصبح من كثرة ما كان يرددها لنا.
حدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد وربيعة بن أبي عبد الرحمن عن القاسم بن محمد أن الفراهس بن عمير الحنفي قال: ما أخذت سورة يوسف إلا من قراءة عثمان بن عفان، إلا من قراءة عثمان بن عفان إياها في الصبح من كثرة ما كان يرددها لنا. Kaga wannan ma a wannan hadisi na Rabi'a ibn Abdurrahman, Abi Abdurrahman, shi wannan malamin Imam Malik ne, ana kiransa Rabi'atul Ra'i. Al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakr as-Siddiq, Al-Farahisa bin Umair al-Hanafi al-Yamami al-Madani, shi kuma ana kiransa Abu Abdurrahman shi kanshi. Shi tabi'i ne, yana cikin tabi'i. Qala ma akhastu surata Yusuf, ya ce kun gani nan bai iya haddace suratu Yusuf ba illa min qira'ati Usman bin Affan, sai ta hanyar karatun da Usman bin Affan yake yi fi subh, a sallar asubahi, min kasrati ma kana yuraddiduha lana, saboda yawan yawan maimaitawa da yake yi muna da ita. Anan ya haddace suratu Yusuf. Kaga halifa na uku kenan, halifa Annabi sallallahu alaihi wasallam na uku. Ba kakkautawa, ko wani kaji a wanda yake. Eh, mun gane ko? Min kasarci ma kana yi wa halana, saboda yawan yawan karanta suratul Yusuf har wani ya iya da bayan shi. Wannan su ne sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina mu ina su ubbadu laylin idza janna zalamu bihi wa usdu ghabin idza nada al-jihad bihi. Su ne ashaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba dare ba rana, su ibada suke, babu dare babu rana, haka ne ciwo na rayuwarsu. Kuma Qur'ani haddace yake a gare su dukansu. Da wannan hadisi, hadisin Farahisa bin Umair, ya ba mu bayanin cewa ga yadda Usman yake karatunsa, duk da yake akwai magana a cikin wannan hadisi din daga shi Farahisa ne, amma sauran mazajensa dukansu ingantattu ne. Na'am.
حدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقرأ في الصبح في السفر بالعشر السور الأول من المفصل في كل ركعة بأم القرآن وسورة.
وحدثني عن مالك النافع أن عبد الله بن عمر كان يقرأ في الصبح في السفر بالعشر السور الأول من المفصل في كل ركعة بأم القرآن وسورة. A wannan hadisi na Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar shi kuma ɗan shugaban ƙasa ne. Eh, ɗan shugaban ƙasa Umar Ibn al-Khattab, ɗan shi ne. Shi ma ga aikin da yake. Shi ma ya kasance kana ya ƙara fi safar, ya kasance yana karatun a sallar asuba fi safar, ba ma wai a gida ba, a yanayin tafiya ba, yana cikin tafiya. Bil ashar suwar al-awwal min al-mufassal, daga surori 10 daga cikin suwar al-mufassal, sai ya zaɓi 10 sai ya karanta. In ya kara, in ya iddar da wannan, ya kama wata, ya kama wata, har sura 10 a sallar asuba sai ya karanta goma goma. Ba karanta ai mun a baya suna karanta uku uku ko a bayan sallar magriba ko isha'i haka. Fi kulli raka, a cikin kowane raka, Ummul qur'ani wa sura, ya karanta Ummul qur'ani da sura, sannan ya ƙara wasu dorin surori a kansu har su kai 10. To menene mufassal? Al-mufassal shi qur'ani ya kasu kashi guda huɗu. Akwai abin da ake kira as-sab'u tiwal, Sannan akwai almasani, akwai mufassal, sannan akwai menene guda na hudun nasu? Mi'e su ne guda huɗu. Akwai masu tsawo guda bakwai, akwai wanda suka wuce 100 100, sannan akwai mufassal, sannan kuma akwai mina na huɗu. Eh? Almasani su ne haka suke. To su mufassal ɗin da yake karantawa, malamai sun yi saɓani wai menene mufassal. Wasu suna cewa daga suratul Qaf zuwa ƙasa, ko kuma daga suratul Qaf zuwa surata, wace sura ce bayan Qaf? Ko Hujurat, suratul Qaf ko suratul Hujurat zuwa wace sura? Zuwa suratul Buruj. Shine mufassal na farko. Mufassal na biyu daga suratul Tariq zuwa suratul Bayyinat. Mufassal na uku, ƙananan duka su ne daga suratul Bayyina zuwa Qul a'udhu birabbin nas. To cikin wannan mufassal, sawa ko mufassal tuwal ko al wasat na tsakiya ɗin ko kuma na ƙarshe, misalin mufassal cikin sa yake hada sura 10 bayan kowace raka sai ya karanta. Haka yake. A gashi duk wannan dai a taƙaice ya nuna mana ana son yawaita karatun surori a cikin sallah. Kaga wannan ma a cikin tafiya ba, a cikin yanayin tafiya, to ina ga gida? Wannan su ne sunnoni wanda ake son mutum ya bibiye su kuma ya koyi. Mu mun yi raja bisa ga sunnonin kawa, bisa ga sunnonin aiki. Yi sunnonin kawa irin kamar geme da shirya wando da sauransu, amma sunnonin aiki duka sai a ga mun yofinta su, babu aiki da su, saboda suna da wahala don aiki za ka yi. Da suna nan sallah da suna ba haka kawai ta tsaya ba, tana nan cikin aiki kuma ta iya kuma ta hilala. Domin mafi yawan sunonin aiki akwai fix ladar da aka cewa an kai za a ba haka. Sabanin waɗannan sunnoni ne fa ba su kan sunnoni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma akwai sunnonin da suka yi su muhimmanci da lada, ba mu cika rakkazawa a kansu. Saboda haka muna da kyakkyawan koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa, sai mu rakkaza a kan shi abubuwan da suke mu ma mu koyi. Ko ba komai karatun Qur'ani mun san da kulli harf akwai lada 10, ko ba ko waya bai wasu nuni kaga ba su da irin wannan categories na lada, ba su da kwata-kwata. So da haka mu sa himma, mu mai da himma kan irin waɗannan abubuwa ne. Na wannan hadisi ne sahihi.
باب ما جاء في أم القرآن. حدثني يحيى عن مالك عن العلاء بن عبد الرحمن بن يعقوب أن أبا سعيد مولى عامر بن كريز أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نادى أبي بن كعب وهو يصلي، فلما فرغ من صلاته لحقه، فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده على يده وهو يريد أن يخرج من باب المسجد، فقال: إني لأرجو ألا تخرج من المسجد حتى تعلم سورة ما أنزل الله في التوراة ولا في الإنجيل ولا في القرآن مثلها. قال أبي: فجعلت أبطئ في المشي رجاء ذلك، ثم قلت: يا رسول الله، السورة التي وعدتني. قال: كيف تقرأ إذا افتتحت الصلاة؟ قال: فقرأت عليه الحمد لله رب العالمين حتى أتيت على آخرها، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هي هذه السورة وهي السبع المثاني والقرآن العظيم الذي أعطيت.
Sa wannan hadisi mai tsawo na Yahya an Malikin an Ala bin Abdurrahman bin Yaqub anna Aba Sa'id, cewa shi Abu Sa'id bawa ne na Abdullah bin Amr bin Quraiz al-Hizai. Shi wannan Abu Sa'id ne Shi ma Abdurrahman Al-Ala bin Abdurrahman bin Abdurrahman bin Abdurrahman bin Yaqub al-Haraki, ana kiransa Abu Shibl, haka ake kiransa. Maula Amir bin Quraiz, wato bawa ne a gidansu Amir bin Quraiz. Akhbarahu, ya bashi labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama nada Ubay ibn Ka'ab. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira Ubay ibn Ka'ab wa huwa yusalli, ko da ya kira shi yana sallan nafila. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira shi, kuma Annabi yana da dama haka ne, ya kira kana sallah kuma ka karɓa, babu damuwa. Saboda Allah ya ce sadiqu lillahi wa lirasuli idza da'a. In Annabi ya kira, Allah ya kira, to karɓa. Kuma haka malamai suka yi a fatawa da cewa karamar ishara ko magana cikin sallah ga wanda yake sallah, mutum na waje da mai sallah, bai da illa. Yanzu mutum yana sallah sai ka ce ga wayar ka na wuce, ya ji kuma ya gani, babu da. Misali ne nake maka, tunda waya ake yi, ko ga makullin ka, ko kuma wani ne na wuce, babu da. Wani yawa Abdullahi Mas'ud magana. Abdullahi Mas'ud yana sallah sai ya ce masa adkhulu Misra insha Allah amini, insha Allah amini. Yana nufin ko zai je wani wuri ko wani abu ne haka, ishara ce yana cikin sallah sai ya tafi a masa. Malamai sun ce irin wannan duka babu ne, irin gajerjeru waɗannan abubuwa wanda ake nabbaha mutum a faɗakar da shi ga abin da yake gudana ko zai gudana, babu illa a kansa. Falamma faraga min salatihi lahiqa, lokacin da ya gama sallah sai ya je cimma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa wada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu ala yadihi wa huwa yuridu an yakhruja min babil masjid. Annabi sallallahu alaihi wasallam da iske Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya hake ce ga hannunka, irin yadda ake yi haka. Wato abu mai muhimmanci da gano Annabi ya aza hannunsa bisa hannunsa domin muhimmanci abin da zai karantar da shi, kuma wannan zai ƙara mai muhimmanta abu da girmama abin shi. Ga hannunka, tunda kira ne yi. Wa sallama yadahu ala yadihi wa yuridu an yakhruj, a lokacin yana son ya fita min babil masjid, daga babil masjid, ƙofar masallaci. Fa qala inni la arju an la takhruj min al masjid hatta ta'lama sura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kai ina son ba za ka fita masallacin nan ba sai ka san wata sura wadda yake ma anzalallahu fit tawrat wala fil injil wala fil qur'an mithlaha, wanda yake Allah bai saukar da irinta ko a cikin attaura ba, ko a cikin Linjila, ko a cikin qur'ani. Qur'anin ma a ciki take, amma ba wata sura wadda ta kai mata. Ina son ka san wannan sura kamin ka fita daga masallaci. Qala Ubay, sai Ubay ya ce faja'altu uftir fil mashi raja'a zalik, sai ni dora tafiya sannu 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 sannu, ina fatar ya faɗa min haka. Ka san kana sauraren mutum yana magana, ko yanzu manyan mutane, in mutum yana magana da kai mai muhimmanci, za ka ɗan rusuna ka ɗan haka, kana haka, kana saurare, yana tafiya kaɗan kaɗan, kai ma kana tafiya kaɗan kaɗan, domin ka ji me zai gaya maka. Shi kuma yana shauƙi ya ji ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai gaya mishi, domin harka ce ta addini duka. Faja'atu fil mashi raja'a zalik, domin yana fatar haka, yana tafiya a hankali. Kuma qultu ya Rasulullah, sura allati wa'adtani. Sai nace ah, ya manzo Allah, surar dai da aka ce za a gaya ni, wadda aka yi min alƙawari, ina son surar da yaji surar. Qala kayfa taqra'u idza fatahta as-salah? Sai ce Annabi, sai ce okay, to idan ka buɗe sallah, yaya kake fara karatun buɗe sallah? Idan za ka sallah, ya kake fara buɗe sallarka? Qala fa qara'tu alhamdulillahi rabbil alamin. Sai ce sai ni fara karatu alhamdulillahi rabbil alamin. Abin da ya fara kenan. Tunda ya tambaye shi ya yake buɗe sallah ko? To ga yadda yake buɗe sallah, da alhamdulillahi rabbil alamin yake budewa. Hatta ataitu ala akhirha, har ya kai ƙarshen ta, sai da ya cika Fatiha complete. Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hiya hazihi sura. Annabi ya ce to ita ce wannan sura. Ita ce ko a cikin Attaura ko a cikin Linjila ko a cikin Qur'ani ba irin Fatiha. Tana da muhimmanci, babu kamar Fatiha. So da kaga Fatiha take tafiyar da abubuwa. Akwai rashin lafiya, ana ɗan tofa a cikin ruwa ko ana samun shifa sosai, waraka, babu irin ta. Ita wannan Fatiha sura ce muhimmiya. So da haka kuma sallah ba ta yi wa sai da ita. Ita matsayin ginshiƙe, ita ce farilla, ita ce cilo kawai wajibi. Duk abin da zai biyo bayan ta to sunna ne ko mustahabi. To a wannan karatun da yayi da yake masabar Malikiya, kaga Ubay bai fara karatun Bismillahir rahmanir rahim sannan ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Domin dalili a Imam Malik, in za a karanta, in za a fara karatun sallah, ba za a ce Bismillahir rahmanir rahim, sai dai a karanta alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma da ya karanta, annabi bai ce ba ce bismillah ba sallah za a yi. Kawai ya ce ga yadda nake da sallah, ba Bismillahir rahmanir rahim. So da haka Malikiya suke yin zurfi, wasu na sha makaruhi ne ma karanta, amma dai zurfafawa ba makaruhi ba ne karanta Bismillahir rahmanir rahim. Hiya hazihi sura wa hiya sab'ul masani, ita ce ake kira as-sab'ul masani, bakwai waɗanda ake yawan yawan biyantawa. Ne ayanta guda bakwai ko yoshi, kuma ana biyanta ta so nawa? So 17 a cikin sallar yini da dare ko so 17, kullum sai ka karanta Fatiha. Eh, ta farilla, banda in kayi nafila, banda in kayi nafila. A gan kayi nafila kuma gurgurdun rako'in da kai kuma duk za ka karanta ita wannan Fatiha ne. Wal Qur'anul azim, kuma ita ce ake kira Qur'anul azim. Ita Fatiha ita ce abin karatu babba, ita ce Qur'ani mai girma. Allazi wa'tit, wanda aka bani shi, ita wannan Fatiha. Kun gane ko? To ita shi wannan hadisi a ruwayar Malik hadisi ne mursal, saboda ruwayar Ala bin Abdurrahman bin Yaqub ne, amma hadisi ingantacce ne. Buhari ya fitar da shi, kuma ahalin sunan duk sun fitar da wannan hadisi da wannan kisa duka. Saboda haka hadisi ne ingantacce ne, amma wannan ruwaya da muka karanta yanzu mursala ce. Na'am.
حدثني عن مالك عن أبي نعيم وهب بن كيسان أنه سمع جابر بن عبد الله يقول: من صلى ركعة لم يقرأ فيها بأم القرآن فلم يصل إلا وراء الإمام.
وحدثني عن مالك عن أبي نعيم وهب بن كيسان أنه سمع جابر بن عبد الله يقول: من صلى ركعة لم يقرأ فيها بأم القرآن فلم يصلي إلا وراء الإمام. وانا حديثي وهب أبو نعيم، أبو نعيم شيء كرا وهب، وهب بن كيسان شيء أبو نعيم، أنه سمع جابر بن عبد الله. جابر بن عبد الله يقول سني sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana mai lakabi da Abu Muhammad ko kuma Abu Abdurrahman. Shi Jabir ne ya ce ya ji Jabir yana cewa man salla raka'atan lam yaqra fiha bi ummil Qur'an, duk wanda yayi sallah ko da raka'a ɗaya ne yayi sallah raka'a kuma bai karanta Ummul Qur'ani a cikin wannan sallar tashi ba, falam yusalli, hakika kamar bai sallah. Wanda ya sallah ba Fatiha, ai kamar bai sallah. To Fatiha dole ce, dole ce, is compulsory, tilas ce a karanta ta a cikin sallah. In babu ta, to babu sallah. Sai ce illa wara'al Imam, sai dai in bayan liman yake. Mun gane ko? In bayan liman yake, wannan ba sai ya karanta ba. Imam Malik yana hujja da wannan domin bayan liman ba a karatu. To saboda haka bai karanta ba, tunda bai karanta dama ba a karatu. To kaga sallar shi lafiya lau, saboda shi bayan liman yake. Malamai ba su yi saɓani ba, idan sallolin da ake asirtawa ne, to mutum yana da kyau ya karanta, ya yi karatu duk sallolin da ake asirtawa, kamar.
Kuma ce sallar azhar, sallar la'asar, raka'a ɗaya ta ƙarshen magariba da raka'a biyu na ƙarshen isha'i. To duk waɗannan babu saɓani, kana iya karatu a cikinsu ko da bayan liman kai. Wanda aka yi saɓani shine sallar magariba raka'a biyu na farko, sallar isha'i raka'a biyu na farko, sallar asuba, sallar juma'a. Waɗannan idan liman na karatu kana karatu ko ba karatu. Wasu suka ce za ka yi karatu, wasu kuma suka ce ba za ka yi karatu. Saboda dalilin za ka yi karatu saboda mallam ya kara bi Ummul Qur'an. Ba za ka yi karatu ba saboda wa qira'atul Imam lahu qira'a. In liman na karatu to ya ɗauke maka karatu. Wannan shine sabanin da aka yi a cikin mas'ala. Mun gane yadda abin yake ko? So mun gane inda babu saɓani ko? Duk inda liman kan asirta babu saɓani kai karatu. Inda saɓani yake inda yake bayyanawa za ka yi ko ba za ka yi? Wasu ka ce za a yi din ko yana bayyanawa. Sai mutum ya sassauri sauri ya yi kamar yadda hadisi Abu Hurairah ya zo. Wasu ka ce a babu wani sassauri sauri. Wai za ku da Alquran fastami'u lahu wa ansitu. So an kai a saurara a yi shiru babu karatu a wannan lokaci. Wannan matsala haka take lafiya. Na wannan hadisi ingantacce ne. Ko lokaci ya yi?
باب
Eh, wannan sabon babu. Eh, kuma yana da yawa ko? Sai yana da yawa mu bashi. Wannan shine ƙarshen karatunmu na yau, sai wani lokacin Allah mai kowa mai komai ya nuna mana sai mu dora daga inda muka aji. Na'am.